Maimun, episode 17, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Na jima ina karanta takardar hannuna, ina maimaitawa, amma Ibrahim, baka yi min adalci ba, yanzu me kake so in ce maka? Yes or no? Ni dai na san ko da wasa ba zan tunkari Hafsat da sunan neman shawara ba. Na sake karanta takardar hannuna, kamar mai saka ran ganin canji a rubutun. Tabbas handwriting ɗinsa ne, kuma ƙamshin turarensa ne. Na kai ido na kan lamban da ya rubuta a ƙasan takardar, lokaci ɗaya na haddace ta. Na ninke takardar na mayar cikin littafin. A lokacin Hafsat ta shigo tana hamma, ta kalle ni ta ce, "Kasa, a gidan ma sai kin yi baccin wuri ne?" Na yi dariya ban bata amsa ba, saboda I'm not in the mood. Ina kallon ta tana shirin yin wanka na ɗauko littafin Ibrahim na fara karantawa saboda na san sa idon Hafsat. Yanzu sai ta ce mun menene? Tana shiga wanka na rufe littafin na saka a ƙasan filona. Na kwanta a kai. Har ta fito ta shirya ta kwanta ban yi bacci ba, ina ta sakawa da warwarewa. What should I do? Ni na san ina son Ibrahim har cikin raina. Wannan bani da tantama a kai, amma na san abu ne mai wahala kasancewar mu tare. Bani da problem da Daddy, sai Mommy nake ji. Kallo ɗaya idan ta yi min sai na gwammace ban taɓa ganin Ibrahim ba. Inna da Baffa da kawunai na na Leman za su iya haƙa rami su binne ni akan su bar ni in auri Bayarabe. Ina son family na fiye da komai, don haka maganar in bijire musu ma bata taso ba. A ɗaya side ɗin kuma in na ce wa Ibrahim no, na san ba wasa yake yi akan maganar barin school ɗinmu ba, kuma ba zan sake ganin sa ba har abada, sai dai wani ikon Allah. Anya zuciyata za ta iya ɗaukan haka kuwa? Anya zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da shi ba kuwa? What should I do? A haka bacci ɓarawo ya ɗauke ni. Cikin bacci na yi mafarki wai gashi muna tafiya da family na a mota. Ana ta hira ana dariya. Sai na ga Ibrahim yana tafiya a ƙasa shi kaɗai. Sai ya yi mun murmushi, ni ma na yi masa. Mun wuce shi kenan sai ya fara bin mu da gudu yana kirana. A haka har muka yi nisa na daina ganin sa. Na farka a firgice ina ta addu'a. Na jima a zaune ina ta maimaitawa a raina cewa it is only a dream, you will see him again. Ina tashi na ɗaga filona na ɗauko letter ɗinsa. Na je na buɗe lokan textbooks ɗinmu, na saka a cikin wani biology textbook na mayar na rufe. Hutun san ban ji daɗinsa ba. Ko na saki raina da na tuno da takardar da take cikin loka sai na ji gabana ya faɗi ras. Rannan na fito daga wanka ina shiryawa, kawai na kalli madubi sai na fara tunanin me ke faruwa da ni ne. Yaushe har na girman da zan fara tunanin soyayya? Yaushe Dada ta daina goya ni? Ni ba shekaru ba, ni ba girman jiki ba, amma na ɗora wa kaina wahala. Na tuno Daddy da yadda zai zama disappointed in ya ji labarin abin da yake faruwa. Da wannan tunanin na saka kayana, direct na tafi part ɗin Dada. Na yi sa'a kuwa na tarar tana bacci, ban yi wata wata ba na ɗau wayarta na saka namban Ibrahim. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka ya ce, "Hello?" Da muryar bacci, Cliff, duka nefar jikina ta ɗauke. Na tsaya sororo da waya a kunne na na kasa magana. Ya sake cewa, "Hello, who is there?" Still na kasa magana, kuma na kasa kashe wayar. Ina jin sa yayi tsaki yana kunkuni ƙasa ƙasa ya kashe wayar. Na durkushe a ƙasa ina jin haushin kaina. What has Ibrahim done to me? Me Ibrahim ya yi min haka ne? I can't even say no to him. Tun daga ranar ban sake gwada kiransa ba, kuma har hutunmu ya ƙare ban yi making decision ba. Ranar da za mu koma haka kawai na ji ni kamar marar lafiya. Mommy duk ta ɗauka ba na son komawa ne, har tana yi min faɗa. Kamar ta san abin da yake raina ta ce, "Moon, za ku ci gaba da lessons ɗin da wancan corper ɗin ne?" Na kalle ta truthfully, na ce, "I don't know, Mommy." Ta ce, "Okay, in za ku ci gaba, ki tabbatar kuna zuwa tare da Hafsat. I don't want you staying alone with him." Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Okay, Mommy." Da haka muka yi sallama muka tafi. Motar mu tana parking na hango shi a jikin staff room. Ya jingina da jikin katanga ya rungume hannayensa a kirjinsa kamar yadda ya saba. Idonsa akan inda motoci suke parking suke ajiye ɗalibai. Muna fitowa Hafsat ta matso kusa da ni ta ce, "Wow, he can't wait to see you, Moon. Can he?" Na yi banza na rabu da ita ina ta fitar da jakankunan mu. Ta sake matsowa ta ce, "Au, ba za ki bani ansa ba? Ko sai na faɗa da ƙarfi ya Habibu ya ji. Maybe su zama abokai ma," ta faɗa tana dariyar mugunta. Na ajiye jakar hannuna na ce mata, "Menene takamaiman abin da kike so ki sani?" Ta tsare ni da ido ta ce, "Is it going to be a yes or no? Wanne kika zaɓa ne?" So Hafsat ‘yar sa ido ta karanta letan Ibrahim ɗin kenan, amma ban taɓa ganin mutum mai mugun sa ido a rayuwata irin Hafsat ba. Na tsaya kawai ina kallon ta, ita kuma tana yi min murmushin mugunta. Ya Habib ya zagayo ya ce, "He, za ku fara faɗan tun kafin in tafi ko?" Hafsat ta ce, "No yaya Habib, ba faɗa muke ba. We are just catching up akan harkar makaranta." Ya Habib ya kalle ni ya ce, Is she maltreating you? I know Hafsat can be bossy at times. Na kalle shi kawai sai na ji ƙwalla ta zo min. Na rungume shi sai kuka. Na yi kuka na mai isa ta, sannan na sake shi. Sai a lokacin na lura ashe faɗa yake yi wa Hafsat, ita kuma sai rantsa-rantsa take yi mishi cewa sharri nake yi mata, babu abin da ta yi min. Su duk ba su san me yake damuna ba. Ina gama share hawayena na ɗauki handbag ɗina na wuce hostel. Ina zuwa hostel ko gado na ban gyara ba, na ɗauko wani pink handkerchief ɗina, na duba locker na, na ɗauko permanent marker, na zauna na yi rubutu a jikin handkerchief ɗin, na bar shi ya bushe, sannan na ninke na fita daga hostel ɗin da sauri. Hanyar staff room na nufa, ina tafiya ina share ƙwalla a idona. A hanya muka haɗu da Hafsat, ta fara yi min bala'in cewa na taho na barta da ɗaukan kaya. Ban kula ta ba na wuce, ta bi ni da kallo. Ina shiga staff room na gan shi yana arranging desk ɗinsa, ya ɗago da sauri yana kallo na. Ya taho kamar zai yi min magana na wuce shi, na ajiye handkerchief ɗin hannuna akan desk ɗinsa. Na juya na fita, ina kallon sa ya sauri ya ɗauka handkerchief ɗin. Sai na ga murmushi ya bayyana a fuskarsa. Abin da na rubuta masa shine, ban san me ya gaba ya tanada mana ba, but I want to find out with you. Na juya na koma hostel. Washe gari muna shiga class, na ga ɗaliban ajin mu a tsaye a gaban board suna karanta wani abu. Na buɗa su na shiga, rubutun Ibrahim ne akan board ɗin. Then I will be the happiest man on earth. Lalle zan zama mutum wanda ya fi kowa sa'a a duniyar nan. Na juya na je na yi zama na a seat ɗina. Ina zama sai ga Hafsat ta zo, ta tsaya a gabana ta ce, "Then it is a yes." Na kalle ta cikin ido na ce, "Yes, it is." Oh my goodness. Na gode muku masoya littafin Maimun. Kada ku manta ku yi subscribe, liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Kuma ku yi sharing across all social media platforms don mu samu yawan masu saurare da bibiyan mu. Ina ƙara godiya gare ku. Please, inda ƙorafi ko gyara ku faɗa mana. Insha Allahu za mu gyara. Ana tare.